Fitaccen ɗan TikTok kuma mawaƙi a arewacin Najeriya, Abubakar Ibrahim wanda aka fi sani da Gfresh Al-amin ya ce shi ko kaɗan ba ya jin komai a irin yanayin yadda yake gudanar da harkokinsa a kafofin sadarwa, domin a cewarsa yana nishaɗantar da kansa, yana nishaɗantar da wasu, sannan kuma yana samun kuɗaɗe. Gfresh ya bayyana haka ne a zantawarsa da shirin Mahangar Nesa na BBC Hausa, wanda ya zo tare da matarsa Maryam Ahmad Yola. A game da yadda ya fara samun ɗaukaka, mawaƙin ya ce da wahala ya fara harkokinsa har ya kai matakin da ya kai na ɗaukaka. Ni ne mawaƙin da yake waƙa ya haɗa kaset na CD, ya bi tituna yana tallatawa, dama can ina da masoyan waƙoƙina, da TikTok ta fito kawai sai na ɗora daga inda na tsaya, inda na ci gaba da soki burutsuna. Ya ce duk da cewa an fi ganinsa a TikTok a yanzu, ba wai ya daina waƙa ba ne, amma kun san ni waƙar gambara nake yi, kuma salon waƙar bai karɓu sosai ba a arewacin Najeriya. Shi ya sa na ga ya dace yanayin ɗaukakata na riƙa yin abin da dukkanin duniyar Hausawa, yara da manya, za su kalla su ji sun samu nishaɗi, ba sai ƙananan yara ko matasa ba kawai. Shi ya sa na fara soki burutsu, ina nishaɗantar da kaina, sannan ina nishaɗantar da miliyoyin mutane. Al'amin ya ƙara da cewa yanayinsa ba mutum ne da yake so ya ga an zauna an yi shiru, ko bakina da wahala in zauna ba na cin komai. Ya ce ko matarsa a TikTok suka haɗu, ta ce ina burge ta, na ce ta buɗe bidiyonta, da na ganta tana da kyau sosai, muka fara magana, har muka shirya har aurenmu ya ƙullu. Da aka tambayi matarsa kan yadda yake gudanar da harkokinsa a gida, ta ce, a gida mutum ne mara fushi, kuma ya iya tarayya, ko da ni na yi laifi sai ya ce in yi haƙuri, rayuwa sai a hankali. Gfresh ya ce ba ya jin kunyar komai a bidiyon da yake yi saboda yana samun kuɗi kuma yana samun nishaɗi. Har Fatakwal na je ina tallata kaset ɗina, idan ban ji kunyar tsayar da mota ina tallata kaset ɗina ba, me zai sa in ji kunyar yin abin da zan samu kuɗi in rufa wa kaina asiri, inji shi. A game da irin kuɗin da yake samu, Gfresh ya ce yana samun miliyoyin kuɗaɗe, amma ya ce matarsa ta zo masa da farar ƙafa, domin tun bayan aurenmu samuna ya ƙaru sosai, inji shi. Ya ce kafin su yi aure yana samun kamar Naira miliyan 2 duk wata a TikTok, amma tun bayan da muka yi aure yanzu ina cire kimanin Naira miliyan 4 ko sama da haka a duk wata. A game da batun cewa ko zai rage wasu abubuwa ganin yana da iyali, sai ya ce yana da yaro Khalid, kuma a wasu lokuta ma shi yake riƙe masa kyamara idan zai ɗauki bidiyo, ina yi mana wasa da dariya. Ya ce shi tsiraici ne kawai bai yarda ya nuna ba, amma shi ba ya jin komai wajen gudanar da harkokinsa.